الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 29 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda take daidai da 3 ga watan 11 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya, za mu tashi a darasinmu na 57 insha Allah, wanda a makon da ya gabata inda muka tsaya shine magana a cikin martanin da Malam Ibn Taymiyya yake mayarwa Ibn al-Mutahhar al-Hilli wajen da'awar da ya yi na cewa waɗanda suka gabatar da Abubakar a matsayin khalifa kashi uku ne. Akwai 'yan neman duniya, akwai wanda suka yi ijtihadi su nemi abu su gano gaskiya ba su gane ba ko suka ƙi, akwai kuma wanda ke jahilai ne ba su ma san me ake ba, kawai haka suka bi Abubakar suka zaɓe shi saboda mafi yawan mutane sun zaɓe shi. Wannan dai mun maimaita mun nanata ba sau ɗaya ba an ji. To shine ya jero mana adadi mai yawa na bayan ya bayyana mana matsayin sahabbai da nuna cewa sun wuce a wasafta su da wannan irin siffofi, sannan ya siffanto mana daga sunayen tabi'ai wanda suka yi karatu a hannun su sahabban, sannan ya jeranto mana kuma tabi'an tabi'ai da kuma dai manya-manyan malaman musulunci wanda dukkaninsu in mutum bai yadda da Abubakar da Umar a zamaninsu ba ko waɗanda suka zaɓe su a wancan zamani, to ai lalle waɗannan mutane sun shahara a matsayin manyan malaman musulunci kuma masu gudun duniya, waɗanda yake wajen ilimi dai ba za a tuhume su ba, zuhudun duniya kuma ba za a tuhume su ba. To bayan ya gama waɗannan sai yake cewa warawal Baihaqi bi isnadihi an Shafi'i. Al-Baihaqi ya ruwaito da isnadinsa zuwa al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris qala, ya ce lam yakhtalif as-sahabatu wat-tabi'una fi taqdimi Abi Bakr wa Umar. Inji al-Imam Shafi'i ya ce sahabbai da tabi'ai baki ɗayansu to ba su saba ba wajen gabatar da Abubakar da Umar cewa su ne shugabanni, su ne mafifita a wannan al'ummar. In ji wa? In ji Shafi'i cewa sahabbai ba su ma saba ba, babu, duk sahabbai sun gabatar da Abubakar da Umar a matsayin su ne mafifita a wannan al'umma. Wa qala Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir. Sharik ibn Abi Namir ɗaya daga cikin wanda ake danganawa ga shi'anci, mutanen daga cikin mutanen Kufa a cikin tabi'ai. Amma ya kamata mu gane, in aka ce shi'anci a wancan zamani, zamanin tabi'ai, ƙarshen zamanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da aka yi fitina da ta auku tsakanin ɓangarorin nan guda biyu da mashhurai, ɓangaren Muawiya da ɓangaren Ali radiyallahu ta'ala anhuma, tun lokacin da aka yi wannan rabuwar da aka yi, wannan suna ɓangaren wannan, wannan na ɓangaren wannan, a za ka ji ana cewa mutane ko dai a ce wani Uthmani ne ko a ce Alawi ne. To tun daga masu Uthmani su ne gefen Muawiya, Alawi kuma ma'ana gefen Ali radiyallahu ta'ala anhu. To waɗanda ake ce ma gefen Ali ana ce musu shi'atu Ali, masu gefen Muawiya ma ana ce musu shi'atu Muawiya ko shi'atu Uthman. Duk ana faɗin wannan, ya zo a cikin istilahin magabata can baya. Shi sa waɗanda za ka ji ana tuhuma ko ana cewa 'yan shi'a ne a zamanin can baya, to ana magana ne akan masu gabatar da Ali akan Uthman.
Shine shi'anci a zamanin farko. Amma shi'anci mai aƙidu irin wanda muke gani yanzu, wanda ya samu daga baya da aka dangana shi zuwa ga waɗannan a'imma, aka ƙirƙiro wani guda 12 da kuma aƙidu na la'antar sahabbai da kafirta su, wannan ba shi ne shi'ancin da aka samu a gun magabata ba in ka ji an faɗa. Daka shi wannan Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir ɗaya daga cikin waɗanda ake danganawa ga shi'anci ne, ma'ana shi'anci irin wancan, wato gabatar da Ali akan wa? Uthman, shine shi'anci a wancan zamanin tabi'ai. Amma shi'anci rafidanci mai kafirta sahabbai, wannan ba a same shi ba sai daga baya, musamman lokacin a bayan an kashe Hussein, ya zama dai wani abu da za a ambata, ana samun sa jefi jefi can saboda dai zafin abin da ya auku a wannan lokaci. To shi wannan Sharik ibn Abi Namir ya ce, wa qala lahu qa'ilun, a lokacin wani mutumi ne ya ce da shi, a ayyuma ufaddilu, Abubakar aw Ali? An tambayi shi Sharik din ne, wani ne ya tambaye shi, ni kuwa in na tashi ɗora fifiko tsakanin sahabbai, tsakanin musamman Abubakar da Ali, wane ne zan ce mafifici? Ya tambayi Sharik. Mun ji Sharik wani iri ne? In shi'a ne irin wancan, ma'ana mai fifita Ali ne akan Uthman. Faƙala lahu, sai ya ce da shi, Abubakar. Sai Abubakar ai shine sama da Ali, in ji shi Sharik ɗin. Faƙala lahu sa'il, sai shi mai tambayar tasa ya ce, taqulu hadha wa anta min shi'a? Kai yanzu ka faɗi haka bayan kuwa wa anta, ma'ana alhali ko kai gashi dan shi'a ne, kai kana cikin mabiya alifa, ya za a yi ka faɗi wannan magana ka ce Abubakar shine sama da Ali, shine mafifici akan Ali? Faƙala na'am, sai ce i wallah, innama shi'iyyu man yaqulu hadha. Ai kawai wanda ya cancanci a ce masa dan shi'a to shine mai faɗin wannan, mai cewa Abubakar shine sama da Ali. Wannan shine dan shi'a na hakika, shine masoyin Ali na hakika. Kun fahimci wannan? In ji shi Sharik ibn Abi Namir. Sai ce inna mashi'iyyu man yaqulu hadha. Yace wallahi, ku ji wani abun, ya ce na rantse da Allah, laqad raqa Aliyun hadhihi al-a'wada, wallahi Aliyu ya hau kan wannan itatuwan, ya nuna mumbari, mumbarin Kufa. A'wad yana nufin itatuwa, yana nufin mumbarin da aka gina a masallacin Kufa. Wallahi na ga Aliyu ya hau kansa mumbarin nan, faƙala, yana cewa, ala inna khaira hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha Abu Bakr wa Umar. Yace ni na tabbatar da na ji na ga Aliyu ya hau kan wannan mumbarin ya ce, ku saurara, mafificin wannan al'umma, wanda fi kowa alheri a wannan al'umma din, ba'da nabiyyiha, bayan annabinta, shine Abubakar wa Umar, wato Abubakar da Umar. In ji wa? In ji Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce afa kunna naruddu qawlahu? Yanzu mu ma watsi da maganarsa, maganar Ali ma yi watsi da ita, mu magoya bayansa? Shine ya ce babu wanda ya fi daraja sai Abubakar da Umar, ma'ana su ne gaba da kowa. To ya za a yi mai watsi da wannan magana? Afa kunna nukazzibu? Shin ƙaryata shi za mu yi? Yake gaya mashi wannan mai tambayar. Yace wallahi ma kana kazzaban, wallahi Aliyu ba maƙaryaci ba ne, tunda na tabbata na gan shi ya faɗi wannan kalmar, to abin da ya faɗa gaskiya ne, mu kuma muna kansa, za mu ce Abubakar ne sama sannan sai Umar. Don haka ashe kenan kun ga saɓanin da suke da shi a wancan lokaci, in an ce Abubakar da Umar, to wa za a ce baya? Ali za a, Uthman za a ce koko Ali? Masu shi'ar suke goyon bayan Ali sai su ce Ali sannan Uthman, masu goyon bayan Uthman kuma su ce Uthman za a ce sannan Ali. Wannan shine shi'anci a lokacin wancan zamani. Sai ce wa zakara hadha alqadi Abdul Jabbar fi kitabi Tathbit an-Nubuwa lahu. Alqadi Abdul Jabbar ɗaya daga cikin malaman Mu'tazilawa ne, suna cikin waɗanda suka tsara musu rubuce-rubucensu da littafansu, suka ka'ada musu ka'idojin mazhabar Mu'tazilawa. Na taɓa ambata mana sunansa a wani karo da ya gabata, ban sani ba ko kun tuna. A cikin littafinsa Sharh Usulul Khamsa yana cewa su Rafidawa, domin Mu'tazilawa ba 'yan Shi'a ba ne, Ta ɓangaren abin da ya shafi khilafa, suna fifita Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Yana cewa a Abu Uthman radiyallahu ta'ala anhu, inda a ce ma'asumi ne, bai taɓa yin wani zunubi ba, to da za ka tambayi 'yan Shi'a meye matsayin su daga gare shi, za su ce maka kafiri ne. In ji shi wannan malami a wancan littafi nake ambata. Me yake nufi? Yana cewa abin da ya sa suka kafurta Uthman shine saboda bai yadda da Ali a matsayin khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ba waɗannan laifuffuka da za a ce Usman ya gabatar da ko ya fifita 'yan uwansa wajen shugabanci ko ba su wani abin duniya, wanda shi ake gaya wa mutane ko cewa Usman a wajen mulkinsa ya yi zalunci. To shine shi Alqadi Abdul Jabbar yake cewa wannan duk ba haka ba ne. Su shi a dalilin kafurta Uthman ko ma kafin shi Abubakar da Umar da suka kafurta, dalilin kafurta su ba maganar zaluncin Ahlul Baiti ba ne, magana ce ta cewa sun zama khalifofi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma ba su ne Ali ba. Zaka aqidar shi ake ne yawa. Da haka yana daga cikin abin da dama ya kamata mutum ya fahimta, wanda kuma mun sha dai ambatawa, su abin da suke kallo daban, abin da al'ummar musulmi suke kallo daban, wanda suke dora mutane hukunci a kai. To ya faɗi wannan maganar shi Alqadi Abdul Jabbar a cikin wannan littafi nasa mai suna Tathbitun Nubuwa. Yace wa azahu ila kitabi Abil Qasim al-Balkhi. Ya daga maganar, wato ya ce ya ciro ta ne daga littafin Abul Qasim al-Balkhi, shi ma ɗaya daga cikin malaman Mu'tazilawa ne, allazi sannafahu, wanda ya rubuta fi naqdi ala Ibn Rawandi, dan shi ma ya mai da martani akan Ibn Rawandi. Naqd nan ana nufin mai da martani, ka warware abin da wani ya ambata. To shi Abul Qasim al-Balkhi ya rubuta littafi yana mai da raddi akan Ibn Rawandi. Ibn Rawandi wani zindiki ne da aka taɓa yi a baya, zindiki mai kyamar ma addinin Musulunci gaba ɗaya, amma yana cikin masu dangana kansu zuwa ga Musulunci. Daga cikin aƙidunsa shine bautar gunki ba kafirci ba ne. Shi wannan Ibn Rawandi mulhidi ne, ba ruwan sama da addinin, yaƙar Musulunci suke. To yana tare da Shi'a a wajen siyasa, ɗan Shi'a ne, yana goyawa bayan Shi'a da komai, amma a aƙidunsa shi mulhidi ne ma gaba ɗaya. To ya yi rubutu yana i'tiradi ga Jahiz. Jahiz shi kuma ana dangana shi ga yana da alaƙa da Nasibawa, yana faɗin maganganu na aƙidun Nasibawa na ƙyamar Ahlul Baiti. To ya rubuta a littafinsa ya wata magana na goyon bayan ko Banu Umayya ko makamancin wannan, sai Ibn Rawandi ya masa raddi. Kai kuma Abul Qasim al-Balkhi sai ka zo kai wa Ibn Rawandi raddi. To a cikin wannan littafin sai ya ambata cewa Alqadi Abdul Jabbar ya faɗi wannan magana cewa Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir ya faɗi wannan magana da ya nakalto daga Ali ibn Abi Talib cewa ya ambace ta akan mimbarin Kufa. To shine shi Alqadi Abdul Jabbar yake cewa ya ciro wannan magana ne daga littafin Abul Qasim al-Balkhi inda ya raddi ga Ibn Rawandi, wanda Ibn Rawandi shi kuma dama ya rubuta littafi ne yana raddi ga Jahiz. Kun fahimci abin? Don haka me yasa Ibn Taymiyyah ya ɗauko maganganun daga waɗannan littafai? Littafai ne duka na yan bid'a ne, ba ya ɗauko daga malaman sunna ba ne. Ma'ana dukkan su waɗannan yan bid'a ne, amma sun yarda da wannan ra'ayi cewa Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir ya faɗi wannan magana cewa lalle Abubakar shine mafifici a wannan al'umma, domin kuwa ya ji Ali ibn Abi Talib da bakinsa a kan mumbarin Kufa ya ambaci cewa mafifici a wannan al'umma Abubakar da Umar a radiyallahu ta'ala anhuma. Da fatan kun gane. Kuma dama wannan maganar Ali ya taɓa faɗarta ba wai a nan mumbarin ba ma, a gida ɗansa Muhammad ibn Hanafiya ya taɓa tambayarsa, ya tambaye shi wane ne mafifici a wannan al'umma? Ya ce Abubakar thumma Umar. Ya ce na ji tsoron ya ce Uthman, sai na ce sannan kai, saboda ɗansa ne. Ai mun taɓa karanta wannan nassin a baya ko ba ku manta ba. Yau don haka magana ce tabbatacciya daga Ali ibn Abi Talib, shi ɗin da kansa ya fifita Abubakar. To ina wani kuma yanzu zai zo ya kafirta Abubakar, ba ma zancen wai ya fifita Ali a kansa ba. Da haka maganar Kafirta Abubakar da Umar wata aƙida ce aslan ba ta 'yan Shi'a ba ce masu goyon bayan Ali ko masu goyon bayan Ahlul Baiti a can farkon zamani. Wani abu ne sabo da aka shigo da shi domin a wargaza addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Allah maɗauki ya tsare mu. Yace fa kaifa yuqalu ma'a hadha, in ko tare da wannan maganar cewa ga abin da Ali ya faɗa da kansa, fa kaifa yuqalu, ya za a ce kuwa, ta yaya zai yiwu har wani ya zo ya ce innal ladhina bay'uhu, waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar, kanu tullaba duniya, tullaba duniya, in neman duniya ne. In dai gabatar da Abubakar shine daidai kuma ita ce aƙidar Ali, to don me za a ce wanda ya gabatar da shi mai neman duniya ne? Kaga kenan za a ce Alim ma mai neman duniya ne kenan? Ai ba su faɗi haka ba. To shine sai yake cewa au juhalan, ko kuma a ce musu jahilai ne. Yace walakin hadha wasfu ta'ini fihim. Ibn Taymiya ya juyo kansu sai ce kai bari ku ji wannan cewa 'yan neman duniya ne kuma jahilai ne, ita ce siffar masu sukan Abubakar da Umar. Kun gane zancensa? Shine wasfu ta'ini fihim, shi ita ce siffar masu suka a cikin Abubakar, ma'ana masu sukan Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu anhu. Yace fa innaka, Ibn Taymiya ce ina gaya maka kai mai karatu, la tajidu fi tawa'ifil qiblati, a cikin duk masu sa gaban su alƙibla su yi sallah su ce Allahu akbar, duk masu sallah a tarihin duniya, to ba za ka sami a'azama jahlan min rafida wanda suka kai yan shi'a jahilci ba. Jahilci dai na musulunci, musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ba wanda ya kai su jahilcinsa. Yace wala akthara hirsan ala dunya, ko ka samu waɗanda suka fi kowa kwaɗayin duniya, ya ce ba ka samu wanda ya kai su ba kwaɗayin duniya. Sai ce wa qad tadabbartuhum, na lura da waɗannan mutanen, fa wajadtuhum, na same su, la yudifuna ila sahabati aiban, ba za su taɓa dangana wani aibi zuwa ga sahabbai su ce sahabbai suna kaza suna kaza suna kaza na aibantawa, illa wa hum a'zamun nas ittisafan bihi, sai ka samu cewa a cikin mutane ba wanda ya kai su siffantuwa da wannan abin da suke siffanta sahabbai da shi. Kun gane wannan zancen? Duk sukan da suke wa sahabbai, to za ka ga su ɗin suka fi kowa cancantar wannan sifa ɗin. Wannan fa duk ba da kaya yake faɗi haka don son zuciya ko don zargi kamar da wani zai iya faɗi ba. Gashi ya kawo dalilansa. Ya ce wa sahabatu ab'adu anhu, sahabbai sun fi kowa nisa daga wannan aibin da ake dangana musu. In kafircin ne, to waɗancan sun fi alaƙa da kafirci. In munafinci ne, waɗannan masu sukan nasu sun fi alaƙa da munafinci. Sai ce fahum akdhabun nasi bila raib, ya ce wallahi ba wata tantama, ba wani kokonto, su ne suka fi kowa ƙarya a duniya. Ka Musailamatul Kazzab, ya ce kamar Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab idh qala, yayin da yake cewa ana nabiyyun sadiqun, ai shi ya faɗa ko, ya ce shi annabi ne na gaskiya, shi annabi ne na yaushe, na me, na gaskiya. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake faɗin wannan zancen. Kaga ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin wannan zamani da yake magana shine annabin ƙarya. Kun fahimci zancen? Musailamatul Kazzab abin da ya faɗa kenan, shi shine annabin gaskiya. Yace wali hadha yasifuna anfusahum bil iman, shi yasa zaka samu masu shi'a suna siffanta kansu da imani, su ne masu imani. Wa yasifuna sahabata bin nifaq, amma suna siffanta sahabbai cewa sahabban nan munafikai ne. Mai shi'a ko a zamanin yanzu yake, zai in ana zancen masu imani zai sa kansa a ciki, ana zancen munafikai ko sai ka ji ya sa maka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko muminan zamaninsa shi in an kwatanta bai kai su ba. Mun fahimci wannan zancen? Amma in ya tashi su kansa sai ya tafi can asali, sai ka fahimci cewa ashe abin da yake so dama ya rusa waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kaɗai ba, a'a, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin hari a wurinsa. Ban sani ko kun fahimci wannan. A maganar cewa suna tuhumar sahabbai da munafinci Tana nan ƙuru-ƙuru a cikin littafansu. Ba mu taɓa la'alla magana da wannan littafin ba a nan, ko ban taɓa zuwa da shi ba, ina tsammani a nan dai. Wannan shine littafin Al'anwar an-Nu'maniyya. Al'anwar an-Nu'maniyya, daga shi sai wanda muka saba zuwa da shi ɗin can, Biharul Anwar, wajen cin mutuncin sahabbai da faɗin maganganu marasa kyau a ciki. Akwai waɗanda duk yadda muke so mu faɗi wani abu, wani zaka ji kunyar ka faɗe shi. Allah maɗauki ya sauke. To, daga cikin inda yake maganar tuhumar sahabbai da munafinci a wannan juz'i na 1 na wannan littafi, juz'i na 1, gashi, bari faɗo mana bugun a Mu'assasatul A'la ko Al'alami lil Matbu'at, shi ma bugun Beirut a Lubnan. Wanda ya yi aiki a kansa, ya yi masa muƙaddima, ya yi ta'aliki, shine Muhammad Ali Alqadi At-Tabatabai. Shi wannan Ni'matullahi Aljazairi, tsakaninsa da Muhammad Baqir al-Majlisi wajen mutuwa shekara ɗaya ne kawai. Majlisi ya rasu 1111, shi kuma 1112. Wannan shine Ni'matullahi Aljazairi. Jazairin da ake dangana shi zuwa gare shi ba Algeria bane, karka ce ko Algeria, ba mutumin Algeria bane. Aljazira wani area ne a cikin Iran. To, wanda aka haifa a nan area suna ce masa Aljazairi. Yawwa, jazira ta cikin Iran ne. To, shine wannan mutumin yana magana akan wai meye da ake ta cewa ana ta kawo maganar Uthman ya auri 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu mata. Yace duk wannan ai ba wani abun faɗa bane, ba wata falala bace. Sai ce domin wa qad ikhtalafa al-ulama'u li ikhtilafi riwayati, malamai sun saba gwargwadon sabanin riwayoyi, fi dangane da annahuma, cewa su waɗannan matan guda biyu, Zainab da Ruqayya, ai Ruqayya kai da Ummu Kulthum, yawa, Ruqayya da Ummu Kulthum, wanda su ne mata guda biyu da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala an ya aura daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'ya'yansa nasa na cikinsa, ba agola ba kamar da su suke so su faɗa. Mun san suna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata 'ya mace sai Fatima. Wai duk waɗancan 'ya'yan da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum duk wai agololi ne. Duk saboda kawai a fidda cewa Annabi ya baiwa sallallahu alaihi wasallam, ya baiwa Uthman auren 'ya'yansa biyu, saboda su sun kafirta Usman, ashe Annabi ya baiwa a kafiri 'ya'yansa ya aura. Don haka saboda a tumɓuke duk wannan kisar, aka rusa duk tarihin, aka zo aka ce ai ba ma 'ya'yansa bane. Kun fahimci wannan? Shine dama abin ake da qaumun buht, yawwa, waɗanda za su ƙaryata gaskiya a kuma gaskata ƙarya. To sai ke cewa hal huma min banatin nabi, shin wai su ma tukuna 'ya'yan Annabi ne waɗannan guda biyu? Min Khadija, daga Khadija ita ta haife su, au annahuma rabibatahu, ko kuwa agololinsa ne, min ahadi zawjaiha al-awwalaini, wato daga ɗaya daga cikin mazajenta na farko ita Khadija radiyallahu ta'ala anha. Sai ce fa innahu, domin ko lamarin yadda yake, awwalan, a karan farko, qad tazawwajaha Atiq ibn A'idh. Akwai wani Atiq ibn A'idh, shi ya fara auren Khadija kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Makhzumi. Fawaladat lahu jariyatan, sai ta haifa masa wata yarinya. Thumma tazawwajaha Abu Hala al-Asadi, sai kuma Abu Hala al-Asadi ya aure ta har yanzu. Fawaladat lahu Hindan, sai ta haifa masa Hindu bint Hala. Thumma tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. To sai shi wannan Jaza'iri yake cewa wa hadha al-ikhtilafu, wannan sabanin ma ai la athara lahu, ba wani tasiri. In ma an yi sabanin, in ba a yi ba, in ma an bar su cewa 'ya'yansa ne, ba wata fa'ida da wannan zai haifar ga Uthman. Don me? Li'anna Uthmana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Usman kana mimman azhara al-islam wa abtana an-nifaqa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi Uthman yana cikin waɗanda suka bayyana musuluncin su kuru-kuru, suka ce la ilaha illallah, amma a ɓoye munafikai ne.
Ya ɓoye munafinci. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam, shi ko sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qad kana mukallafan bi zawahiril umuri. Dama shi ai an ɗora masa ya lura da zahirin mutane ne, ba a ɗora masa ya kwakwafi wato zuciyar mutane ba. Don haka yana ta hulɗa da su, duk bai san munafukai ba ne. A ka halina nahnu, kamar halin mu mu aidan. Sai sai wa kana yamilu ila muwasalatil munafiqin. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karkata zuwa ga ya dai dan hulɗa da munafikai haka dan a zauna lafiya. Dan haka ɗaukar ‘ya'yansa biyu da ya baiwa Uthman, duk dai hulɗa je da yake wa munafikai dan a zauna lafiya. A raja al-imani, wai dan fatan dai a samu imani al-batini minhum, dan yana musu mu'amala mai kyau ne, wai dan sa ran ko a samu imanin cancan zuciyan daga wurinsu. Shi yasa ya ba su auren, yayi mu'amala, a yi saye da sayarwa, ko a samu can su ce to tunda dai mutumin nan yana son mu da alheri, bari mu yi imani a can zuciya. Amma shi ya san cewa munafikai ne su, in ji shi wannan mutumin makaryaci. Ma'a annahu sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law arada al-iman al-waqi'iyya, da a ce yana neman imani na waqi'i na haƙiƙa ma, lakana aqalla qalili, da abin da zai samu ma shine dan kaɗan dan kaɗan. Imani tabbataccen imani, in shi Annabi ya tsaya nema, to dan kaɗan zai samu sun imani da shi. Idan me ga maganan nan, sai ce fa inna aghlaba sahabati, domin ko mafi yawan sahabbai, kun ji, mafi yawan sahabbai kanu alan nifaqi, dama akan munafinci suke. Mafi yawan sahabbai kanu alan nifaqi, lakin kanat naru nifaqihim kaminatan fi zamani, amma wutar munafincin tasu ce a ɓoye take a zamaninsa shi sallallahu alaihi wasallam. A falamman taqala ila jiwari rabbihi, yayin da ya rasu ya koma ga ubangijinsa, barazat naru nifaqihim, sai wato wutar munafincinsu ta bayyana waje, li wasiyihi, suka nuna ta ga wasiyin manzon Allah, wato Ali radiyallahu ta'ala anhu. Kun gane wannan? Yawwa. Wa raja'u alqahqara, sai suka juya bisa dugadigansu, suka koma da bayansu, suka fasa musulunci, suka nuna, suka fito da zahirin ko batinin nasu ta bayyana, suka nuna wa Ali ibn Abi Talib, wanda a rayawarsa shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai walidha qala alaihi salam, don haka ne ma shi alaihi salam, yana nufin ɗaya daga cikin a'imma, yake cewa irtaddan nasu kulluhum ba'da nabiyyi illa arba'a. Don haka ne ma dama imamai, ɗaya daga cikinsu Ja'far Sadiq, kamar da suka dangana masa, wai shi yasa ya ce mutane sun yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu. Don haka ya ce, kun gani, kulluhum irtaddan nasu kulluhum ba'da nabi illa arba'ata, sai mutum huɗu su ne ba su ridda ba, ga su Salman wa Abu Dharr wal Miqdad wa Ammar. Wa hadha mimma la ishkala fihi, ya ce wannan yana cikin abin da ma ba wani rikici a cikinsa. Kun fahimci wannan zancen? Gashi daga wannan littafi Al-Anwar An-Nu'maniyya. Naka wanda zai zo ya bata maka lokaci ya ce ai ba sa kafirta sahabbai, ba sa kaza da kaza, wannan tatsuniyar su suke. Allah subhanahu ta'ala ya sauke. Wannan kaɗan kenan, akwai wani wurin ba zai faɗi yanzu ba, sai nan gaba insha Allah ma zo kansa. Iya dai abin da ya tsaye da mu yanzu shine maganar shin suna da'awar sahabbai munafikai ne ko ba sa yi? Kun ji yanzu kun karanta? Sai mu je. Sai ce wa hum a'zamu tawa'if nifaqan, waɗannan mutanen masu Shi'a sun fi kowa munafinci su kuma. Kun fahimci wannan? Dama me yake so ya faɗa shi Ibn Taymiyya? Ai ya ce duk abin da suka siffanta sahabbai da su ko da shi, sai ka samu cewa su suka fi sahabban cancantar wannan sifa ɗin. In sun ce musu kafirai, to ka zo ka duba sun fi kowa kafirci. In sun ce musu munafikai, to sun fi kowa munafinci. Kamar yadda Musailamatul Kazzab da ya tashi tuhuma, bai tuhumi kowa ba sai wanda ya fi kowa gaskiya a duniya. Ko ba haka ba ne? Shi cewa ya shine annabin gaskiya, kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarya. Kaga nan ya tuhumi manzon Allah, manzon Allah shi yafi kowa gaskiya a duniya, ba halicci ma wanda ya kai shi gaskiya ba.
To wannan shi yasa yake cewa haka siffar su take, kamar yadda Musailama yake, su ma haka suke. In suka tashi mummunar sifa, za su siffanta mafi kyawun mutane, mafi imanin mutane, sai su siffanta shi da munafinci ko kafirci. To za ka ga cewa wannan abin da suka tuhume su da shi, su suka fi cancanta da irin wannan siffa ɗin ta munafinci da kafirci. Sai ce su ne a'azamu at-tawa'ifi nifaqan a cikin al'ummomi ko ƙungiyoyin musulunci baki ɗaya, ba wanda ya kai su girman munafinci. Yace wa sahabatu a'zamul khalqi imanan, sahabbai kuwa bayan annabawa to sun fi kowa imani a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ce wa amma qawluhu, wannan kun gane ta. To sai gaba sai ce wa amma qawluhu, amma faɗin sa da yake cewa wa ba'dhum talaba al-amra li nafsihi bi haqqin. Wani kuma ai kun san ya kasa mutane kashi nawa ne asali can baya? A'a, asalin can farkon zancensa kashi huɗu ya hada ya kasa. Sai ya ce sahabbai gaba ɗayansu kashi huɗu ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kashi uku na farko su ne waɗancan da suka yi mubaya'a ga Abubakar, su ne ya kasa kashi uku, da waɗannan neman duniya, da waɗanda suka yi bincike su gane gaskiya ba ko suka bi son rai, da kuma waɗanda yake jahilai ne ba su iya ma binciken ba. To duk wannan a kashi su kashi ukun nan na waɗanda suka gabatar da Abubakar ne. Wanne ne kashi na huɗu? Shine sai yake cewa wa ba'dhum, ga su zai kawo mana, talabal amra li nafsihi, wasu kuma ko wani daga cikinsu ya nemi lamarin, lamarin nan yana nufin me? Shugabanci. Ya nemi shugabancin li nafsihi ga kansa, bi haƙƙin, bisa cancanta, ya nema kuma ya cancanta. Wa baya'ahu al'aqalluna, kuma sai ‘yan kaɗan ne kawai suka yi masa mubaya'a. A'radu anid duniya wa zinatiha, sun kau da kai daga duniya da ƙawar duniya, ba ruwansu da duniya da adanta da abin da yake cikinta, ba ruwansu da shi. Walam ta'khudhum fillahi lawmatu la'imin, kuma zargin mai zargi bai kama su ba dangane da lamarin Allah. Bal akhlasu lillah, amma sun tsantsance addininsu, sun yi ikhlasi domin Allah. Wattaba'u ma umiru bihi, kuma sun bi abin da aka umarce su da shi, min ta'ati man yastahiqqu at-taqdima, suka yi da'a ga wanda ya cancanci a gabatar da shi. Wa haythu hasala lil muslimina hadhihi al-baliya, yayin da wannan bala'i mummuna ya samu musulmi, wajaba ala kulli ahadin an nazaru fil haqqi wa i'timadul insaf, wajibi ne akan kowane mutum yayi bincike ya gano gaskiya ya kuma dogara ga adalci. Wa an yuqirra al-haqqa maqarrahu, kuma ya tabbatar da gaskiya a matabbatatta inda take. Wala yazlima mustahiqqahu, kada kuma ya zalunci wanda ya cancance shi. Wannan duk maganar waye? Ibn al-Mutahhar dan Shi'a shi ne yake faɗin wannan, kada ya zalunci wanda ya cancanci haƙƙi. Faqad qala ta'ala, Allah fa yana cewa ala la'natullahi ala zalimin, ala ku saurara, lalle tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalimai. To wannan maganar sa ce. Ibn Taymiyyah ce fa yuqalu lahu, to abin da za mu ce masa a amsa shine, awwalan, da farko dai, qad kana alwajibu an yuqal, abin da yake wajibi a faɗa shine a ce lamma dhahaba ta'ifatun ila kaza wa ta'ifatun ila kaza wajaba an yunzara ayyul qawlaini asah. Yace abin da ya kamata a ce, in dai bin maganar masu binciken ta masu hankali ne, sai a ce yayin da wata ƙungiya ko wani ɓangare ta tafi zuwa ga ra'ayi kaza, wata ƙungiyar kuma ta tafi zuwa ga ra'ayi kaza, aka ga an samu ra'ayi biyu ko? To abin da ya wajaba a shine me? Sai a yi bincike ayyul qawlaini asahu, a cikin da'awar guda biyu, ɓangarorin guda biyu, da wannan ya can wannan ya nan, wanne ne yafi gaskiya, wanne ne yafi inganci? Fa amma idza radiyat ihda ta'ifataini, amma idan ƙungiya ɗaya ta yadda bittiba'il haqqi, cewa ita ta bi gaskiya, wal ukhra, ɗayar kuma bittiba'il batil, ta yadda da cewa ƙarya ta bi, fa in kana hadha qad tabayyana, in dai har wannan abun ya bayyana a ran da aka yi wannan abun, ga masu gaskiya an san su ne da gaskiya, ga masu barna an san su ne da barna, fala hajata ila nazar, ba buƙatar bincike, balantana ka zo ka tuhumi wani cewa bai yi bincike ba. Kun gane zancen? Yawwa. A fala hajata ila nazar Wa in lam yatabayyan ba'du, in ku har yanzu bai bayyana ba, lam yuzkar hatta yatabayyan, to ba za a ambace shi ba ma har sai ya bayyana. Ba buƙatar ka zo ka ce wasu sun yi bincike, wasu sun ƙi. Muddin dai ka ce wasu sun bi gaskiya, ashe an san akwai gaskiya. Ka ce wasu sun bi ƙarya, ashe an san an bi ƙarya. Don haka ka zo ka ce wani bai bincike bai ce, wannan duk bata lokaci ne. Wannan farko kenan. Wa yuqalu lahu thaniyan, karo na biyu kuma ya ce za a ce da shi, qauluka, faɗinka da kace innahu talaba al-amra li nafsihi bi haqqin wa baya'ahu al-aqallun. Wannan maganar da kace wai ya nemi shugabancin ga kansa kuma bisa cancanta akan cewa shine mai gaskiya, wa baya'ahu al-aqalluna, kuma 'yan kaɗan suka yi imani, suka yi masa mubaya'a, ya ce kadhibun ala Ali, ya ce wallahi wannan ƙarya kake wa Ali, inji Ibn Taymiyyah. Yace wannan ƙarya ce ake wa Ali radiyallahu ta'ala anhu. Fa innahu lam yatlub al-amra li nafsihi, domin ko bai nemi lamarin ga kansa ba, fi khilafati Abi Bakr, a zamanin khalifancin Abubakar, wa Umar wa Uthman, da Umar da Uthman duk ba a taba samu. Ai na ga mana wannan a baya. Ba wanda zai kawo maka magana tabbatacciya Ali ya je gun Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ya Abubakar, ni fa baka sani ba, ko kuma ka sani ka take gaskiya, ni fa annabi ya mun wasiya, ko ya ban takarda, ko kuma ya yi wasiya a gaban kowa da kowa cewa ni ne khalifa, don haka tashi sauka ka bani wuri. Ko wannan abin yana maganar rashin fitowar Ali ya nemi wannan abin fa, wallahi ya ruguza harkar addinin shi a kwata-kwata, ya rusa shi tun daga farkon foundation, babu shi. In dai za ku fahimci wannan abin, domin abin da ake cewa an yi mi'iraji, an yi kaza, duk na gaya mana wannan. Abin da ake cewa an zo za a yi wasiya, za a yi rubutu, an ce Umar ya hana, wanda duk wannan ba dalili akai. Abin da aka ce an yi a huɗu ba ta Ghadir Khum a kansa, kuma wai a da'awarsu akwai riwayoyi har Abubakar da Umar sun zo sun yi wa Ali bushara ko mubaya'a da murna cewa mun yadda kai ne kaza da kaza da kaza. Wanda riwayoyin da suke faɗa, in akwai maganar murnar da take ciki, magana ce akan abin da ya faɗa, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, cewa kuma Aliyu shine maula kulli mu'minin wa mu'mina. Wannan kuma gaskiya ce har zuwa yau ɗin nan, kamar da muka karanta a baya, har zuwa yau Aliyu shine maulan kullu mu'mini wa mu'mina. Haka nan Abubakar, haka Uthman, haka Umar da Uthman. Ma'anan maula a nan abin jibinta, abin so. Shi yasa suka gaya masa, kai, amanan daraja da ka samu babba ce, cewa Allah Maɗaukaki ya ambaci cewa ko Annabi kai sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kai ne maulan kowane mumini, wani abun alheri ne. Amma wannan ya nuna gaba ɗayan sahabbai ba su fahimci waccan magana ta Annabi a matsayin khalifa yake so ya sa ba. To wannan shine laifin sahabbai, aka kafirta su. Kun fahimci wannan dalilin da yasa suka ce sahabban nan sun kafirta kenan, saboda su sun gamsu cewa waccan magana ta Gadiru Khum kuru-kuru take akan maganar khalifanci. Tunda ko suka zo bayan Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama ba su ɗora Ali ba, suka ɗora wani, to sun kafirta baki ɗaya, sun yi watsi da a maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce faƙi da Shi'a. Kun gane wannan? To Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, zaman da ya yi ƙarƙashin Abubakar, in wancan abin nan wasiya da gaske akwai ta ko a rubuce, ko kuma wannan maganar ta Ghadiru Khum haka ake nufi da ita, da Ali sai ya zo ya samu Abubakar, wai kai ka manta abin da Annabi ya ce ne ran 18 ga watan Zulhijja da yana dawa daga aikin hajjin bankwana, ya yi huɗu ba ya ce ni ne kaza da kaza? Bai faɗi wannan ba fa. Idan bai faɗi wannan ba, yanzu za mu tuhumi Ali da cewa ya san gaskiyar aƙidan nan ta khalifanci, ta imamanci, wadda saboda ita aka kafirta al'umma, ya ɓoye ta, ya yi shiru bai bayyana ba? Aka ga ba za a tuhume shi da wannan ba. In ka ce tsoro yake ji, ka tuhume shi. In ka ce taƙiyya yake yi, shi ma ka tuhume shi. In ka ce wai son zaman lafiya ne yasa, to ashe kenan wannan rukunin na addini ba rukunin addini ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama rukunin addini a wurinsa shine tauhidi. Bai kasa faɗan la ilaha illallah ba a Makka a gun kafirai, a Ka'aba zai faɗi ya ce qulu la ilaha illallah. Bai taƙiyya ba. Abu Zarrin bai taƙiyya ba ran da ya musulunta ya zo filin Ka'aba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, aka masa duka sai da ya suma, aka kai shi gida, washe gari ya sake dawowa. Ina taƙiyya a nan? A lokacin ma yan kaɗan ne. Dan me Ali zai taƙiyya ga waɗanda har ya ɗauki yarsa ya bashi aure? Wannan abin masu hankali ba su ɗauke shi ba, ko ba haka ba ne?
To wannan shine abin da ke so ku gane. Sai ke cewa fa yuqalu lahu thaniyan ko qawluka innahu talaba al-amra li nafsihi bi haqqin wa bay'ahu al-aqallun, ya ce kadhibun ala Ali, fa innahu lam yatlub al-amra li nafsihi fi khilafati Abi Bakr wa Umar wa Uthman, wa innama talabahu lamma qutila Uthman wa buyi'a. Ya nemi lamarin ne kawai na shugabancin a zo a yi masa mubaya'a lokacin da aka kashe Uthman, kuma aka yi masa mubaya'a. Kun gani lokacin da aka kashe Uthman an yi rikici ma akan cewa Aliyu ne khalifa. Farkon lamari ba a yi ba, an yadda kowa ya yadda shine khalifa. Mutanen Sham ne Muawiya yake cewa a'a, su a ganin su bai dace ba a yi masa mubaya'a har sai ya kama waɗannan 'yan tawaye da suka kashe Uthman. Shikenan sai abu ya koma ya juya rikici. Amma karan farko duk al'ummar musulmi sun yadda Aliyu ne khalifa, saboda me? Lokacinsa kenan, shine kuma lokacin da ya dace. Da fatan mun gane wannan. Da haka wato gaskiya aƙidar shi'a ba aƙida ce da hankali zai karɓe ta ba. Yawwa, duk yadda za a mata ado da wani zance da wasu kissoshi duk ƙarya ne, babu wannan magana. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru yake, ba wannan ne abin babban abin da yafi komai a rayuwar musulunci, a Qur'ani, a sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da za a zo a tattara komai ya koma kansa. Wannan samsam ba haka ba ne. Amma mutumin da bai karanta musulunci ba cikin sauƙi zai karɓi wannan, ya kuma jinjina masa, ya ce zai iya ma mutuwa a kai. Ya ce wa hina idin, to a wannan lokaci kuwa ya ce fa aktharun nasi kanu ma'ahu, a wannan lokaci mafi yawan mutane sun kasance tare da Ali radiyallahu ta'ala an, lam yakun ma'ahu al-aqallun, ba yan kaɗan ne tare da shi ba. Wa qad ittafaqa Ahlus sunnati wash shi'a, kai da Ahlus sunna da shi'a sun yi ittifaqi ala anna aliyan, akan cewa Ali radiyallahu ta'ala anhu lam yad'u ila mubaya'atihi, cewa bai kira kowa ya zo ya masa mubaya'a ba fi khilafati Abi Bakr, a zamanin khalifancin Abubakar wa Umar wa Uthman, wala baya'ahu ala zalika ahadun, kuma babu wani mutum ɗaya da ya koma gefe ya je mubaya'a ga Ali. Shi wannan makarecin ai kun ga ya ce wai wa baya'ahu al-aqalluna, yan kaɗan sun masa mubaya'a, ko a ina aka yi mubaya'a? To shine Ibn Taymiyyah ya ce da Ahlus sunna da shi'a a littafansu kakaf duk sun yadda da wannan cewa a zamanin Abubakar, shekara nawa Abubakar yayi a matsayin khalifa? 2 da 'yan watanni. Da zamanin Umar shekara nawa? 10 da ɗan ƙari. A zamanin Uthman shekara 12 da kwana 12. Wannan abin nan kwanakin gaba ɗaya shekara nawa kenan ka haɗa su? Shekara 24. A shekara 24 nan an haifi yara sun girma, sun yi imani, sun mutu a wannan tsakanin, ko sun yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a matsayin musulunci. Ba su taɓa jin labarin Ali ya zo gun Abubakar ya yi da'awa, ya zo gun Umar ya yi da'awa, ya zo gun Uthman ya yi da'awa cewa ku sauka ku bani ba, ba a yi ba. Su ma shi an ba su faɗi ba. Shi yasa in aka tambaye su me yasa Ali ya zauna ƙarƙashin Abubakar da Umar da ba, sai su ce ai ka san baya son tashin hankali. Allah an masa annabi ne ya ce masa kar ka raba kan al'ummata, ka yi haƙuri, azzalumai ka bari sai sun ƙare. Ku duba ku gani. Shine za mu zo kan wannan magana har Ibn Taymiyyah ke cewa yanzu Aliyu za a tuhuma da wannan cewa wai kar ya raba kan mutane. To lokacin da aka kashe Uthman da mutanen Sham su Muawiya suka ƙi masa mubaya'a, a nan kuma da ya zare takobin aka yi yaƙi aka kashe al'umma da yawa a cikin musulmi, shi kuma me aka yi a nan wurin? Nan an raba kai ko ba a raba kai ba? An raba kai. Kaga mu kuma ba za mu tuhumi Ali cewa nan shi ya raba kan mutane ba. In wancan hankalin da shi za a auna irin waɗannan abubuwan, to zagi ne ga Ali a ce ya zauna ya yi shiru, wai an ce kare raba kan mutane ne shi yasa ya yi shiru. Amma lokacin da ya samu mulki shikenan kuma sai ya yi wannan. Wannan tuhuma ce ga Ali. Allah maɗauki ya sauwaƙe. Shi yasa maganar Ibn Taymiyyah wallahi gaskiya ce dangane da shi. A ya ce wa kamar da kai yake nakalto daga Sha'abi, ya ce waɗannan mutane kai shi kai ya faɗa cewa in ana zancen riwaya sun fi kowa ƙarya, yanzu za su ƙirƙiro ma komai su ce haka aka ce, Allah ma za a yi masa ƙarya, gashi an canza hadisi, ayoyi, nassin aya a canza. Kuntum khaira ummatin aka ce kuntum khaira a'immatin, haka yake a cikin nasoshi da suka faɗa, suka ce haka aka saukar. Irin wannan suna nan da yawa. Kaga wannan ƙarya ce aka yi wa Allah. In kuma aka zo zancen hankali to za su faɗi abin da duk raunin mai hankali ba zai iya karɓa ba.
Mahaukacin aka yi masa siffanta masa maganar Shi'a, aka ce ga ta, ga yadda line of reasoning ɗinsu, wala zai ce wannan mutanen ba su da hankali, mara hankali kenan. To Allah maɗauki ya sauwaƙe, Allah ya ba su hankali, Allah ya ba su ilimi, Allah ya sa su koma kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda yake ita ce kuma hanyar Ahlul Baiti. To mu je, sai ke cewa yawa ɗaya gefen da ba mu ƙarasa ba, ya ce ba a samu kuma wani wanda ya zagaye ya yi mubaya'a ga Ali ba, wannan shi ma babu. Don haka hatta wannan da suka ce sun kafurta sauran al'umma sai su Salman da Miqdad da Ammar bin Yasir da Abu Dharr, su hudun nan, sauran duk sun kafurta. Ba inda za su kawo maka cewa waɗannan sun je sun yi mubaya'a a zamanin Abubakar, sun yi mubaya'a ga Ali, babu wannan, babu. Haka nan zamanin Umar a shekara 10nsa da ya yi da ƙari, ba a zo an gansu cewa sun koma gindin Aliyu ko a zamanin Uthman ba, wannan maganar babu ita. Allah maɗauki ya sauwaƙe. To sai ke cewa walakin nan rafidata, sai dai kuma su masu bin wannan harka, wato Rafidawa 'yan Shi'a, tadda'i annahu kana yuridu dalika, suna da'awar cewa wai yayi yana nufin hakan, ya nufi yayi ai masa mubaya'a, ya nema din kuma ai masa mubaya'a. Wa ta'taqidu, kuma suna ɗauka cewa, suna aƙidar cewa annahu al-imamu al-mustahiqqu lil imamati, cewa shine imamin da ya cancanci imamanci, duna ghairihi, banda waninsa, lakin kana ajizan anhu. To gashi zancen da suke faɗa kenan, wai ai gajiyawa yayi, azzalimai ne suka fi ƙarfinsa, shine kana ajizan anhu, ya gajiya, ya karaya ne, ba zai iya ba. Sai ce wa hadha law kana haqqan lam yufidhum, ya ce wannan maganar inda gaskiya ce, wallahi da bata musu fa'ida ba, ba wata fa'ida gare su a cikin wannan maganar inda gaskiya ce. Fa innahu lam yatlub al-amra li nafsihi, domin ko Ali radiyallahu ta'ala an bai nemi shugabancin ba ma ga kansa kwata-kwata, wala taba'ahu ahadun ala zalika, haka nan babu wani mutum da ya bi shi akan haka. Fa kaifa idza kana batilan, to yaya ko idan ma zancen ƙarya ne ba a yi ba, babu kwata-kwata zancen ba a yi shi ba, babu mutumin da ya zo ya nema, ballantana a tuhumi cewa gazawa Aliyu ya yi shi yasa bai bayyana ba. Wa kadhalika qawluhu, haka nan faɗinsa da yake cewa baya'ahu al-aqalluna kadhibun ala sahabati, ya ce wannan ma ƙarya ce aka yi wa sahabbai, ba wasu aqalluna da suka yi masa mubaya'a. Sai yake cewa fa innahu lam yubayi' minhum ahadun li Aliyin ala ahdi al-khulafa'i thalatha, ya sake nanatawa babu wani mutum ɗaya da yawa Ali mubaya'a a zamanin khalifofin nan guda uku, Abubakar da Umar da Uthman, da Abubakar da Umar da Uthman. Sai ya ce wala yumkinu ahadun an yadda'i hada, ko la yumkinu ahadan an yadda'i hada, babu wani mutum da zai iya da'awar wannan abu, babu wani mutum da zai iya da'awar cewa a zamanin Ali radiyallahu ta'ala an wasu mutane sun koma gefe a wani gida a ɓoye, ko a wani kwararo a ɓoye, a wani shi'ib, a gindin wani dutse sun yi mubaya'a ga Ali bin Abi Talib. Wannan ba a yi shi ba, kwata-kwata ba a yi ba. Haka in ma waɗancan mutum hudun ne, to ƙarya aka yi musu. Dawa dawa, Salman da Abu Dharr da Al-Miqdad da Ammar bin Yasir, ba a yi wannan tare da su ba. Sai ke cewa walakin ghayatu ma yaqulu al-qa'ilu, mafi ƙarancin ko matuƙar abin da mai faɗin magana ma zai iya faɗa ya da'awa, innahu kana fihim man yakhtaru mubaya'atahu, ka iya cewa a cikinsu an samu wanda da zaɓi za a bashi da ya zaɓi a ce da Ali ya zaɓa. Kun ga wannan da bambanci, ra'ayi ne na zuci, amma a wajen mubaya'a duk Abubakar suka sallama, suka yi masa mubaya'a. Wa nahnu na'lamu, mu kuma mun sani, anna Aliyan, cewa shi Ali radiyallahu ta'ala an, lamma tawalla kana kathirun minan nasi yakhtaru wilayata Muawiya. Yace mu mun sani cewa a zamanin da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya zama khalifa, ma'ana a nasa zamanin bayan kisan Uthman kenan ko, to akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda su kuma sun zaɓi ma Muawiya. Kun gane wani abu? Ma'ana a zamanin da ya cancanci a ce Alim ma shi aka zaɓa radiyallahu ta'ala an, akwai mutanen da ba su zaɓe shi ba ma saboda rikicin da ya auku sun koma gefen Muawiya. An yi haka ko ba a yi ba? Yawwa. Wa walayata ghairihi ma, da kuma wilayar wasun su ma wani ba su ba.
Ma'ana wani ma ba Alim ba, ba Muawiya ba. Walamma buyi'a Uthman, yayin da aka yi mubaya'a ga Uthman, kana fi nufusi ba'd an-nasi mailun ila ghairihi. Haka nan shi ma zamanin da aka yi mubaya'a ga Uthman, akwai mutanen da a zuciyarsu sun karkata zuwa ga a zaɓi wani wanda ba Uthman ba. Da haka idan maganar soyayya ta zuci ce, ba abin da ya auku ba, wannan dama akwai shi mana. Ai ba mutumin da za a ce al'umma za a ba shawara ku zaɓe shi sai face la'alla a cikin wanda suka zaɓe shi ma ba shi ya fi so ba, ƙila dan ba wani ne wanda ba shi ba. Kun gane wannan? To don haka wannan ba abu ne da za a gina wata da'awa a kansa ba. Sai ke cewa fa mithlu hadha la yakhlu min alwujudi, irin wannan ba a kasa samun sa, dole ne a sami irin wannan a lokacin da aka ce za an ba mutane wato zaɓen wato wani mutum a matsayin shugaba. Yace wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati wa biha wa ma hawlaha munafiqun. Yace a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madinata, yana cikin garin Madina, a cikin Madinan a lokacin akwai munafikai a cikinta da kewayenta. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ya faɗa, wa mimman haulakum min ahli min al-a'rabi munafiqun. A cikin waɗanda suke kewayen ku, kewayen Madina kenan, daga cikin Larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai. Wa min ahli al-madinati, daga cikin mutanen Madina ma. Kaga me yasa nan ya kira su wa min ahli al-madinati? Saboda yana zance, yana magana ne akan sukna, maganar wuri yake yi. Waɗancan Larabawan ƙauye ne, nan kuma cikin garin ma yake so ya ce akwai munafikai suna nan. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul a ina suke? A nan suke. Da haka lokacin da aka saukar da wannan ayoyin suna nan a matsayin munafikai. In sahabbai ne kuwa, in wani wasu mutanen ake nufi, ba za su shiga cikin wannan ba. Kun gane wannan? Bayan da za a yi nan lafazin min ahlil Madinati, wani ya ce to ai tunda an ce a cikin Madinan ma akwai munafikan, me zai hana a zama sahabban su ne munafikai? Allah yana da lafuzan da yake kiran sahabbansa, muhajiruna wal ansar as-sabiquna al-awwalun, su yake kira, haka yake kiran su, tunda ya san kowane ɓangare. Amma nan so yake ya nuna maganar munafinci akwai a cikin gari, akwai a wajen gari. Ba maganar mai mutanen ne asali ko gaba ɗayansu a ce munafikai ba, balantana a ce gaba ɗayansu sai mutum huɗu duk sun zama munafikai. Wannan irin abu ne, wannan cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah sauƙi. Yace maradu ala nifaqi, sun doge akan munafinci, la ta'lamuhum, kai baka san su ba. Wa qad qala ta'ala anil mushrikin, Allah maɗaukaki dangane da mushrikai ya ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Mushrikai suna cewa ina ma an saukar da wannan alqur'anin bisa wani mutumi daga cikin alƙaryoyin nan guda biyu manya, wani babba kai, wani mutum babba. Azim din sifa ce ta rajul, ma'ana rajulin azimin min alqaryatayn, daga cikin alƙaryoyin nan guda biyu, suna nufin ko Makka ko garin Ta'if. Yace fa ahabbu an yanzila alquran ko an yunazzala alquran, sun so a ce Qur'ani ya sauka ne ala man yu'azzimunahu min ahli Makkah wa Ta'if. Abinda suka so kenan, a ce wani wanda suke girmamawa a garin Makka ko a garin Ta'if shine aka saukarwa alqur'ani. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki cewa yayi kuwa, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne masu raba rahamar Ubangijinka? Wani ya nuna annabci da wahayi menene? Rahama ce. Sun su ne masu raba wahayin Ubangijinka da rahamar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu mun raba rayuwarsu tsakaninsu a wannan rayuwa ta duniya, abincinsu mun raba musu, abin da za su rayu da shi mun raba musu. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, mun fifita wasu sashe kuma akan wasu sashe a cikinsu da darajoji. Kaga wannan abu ashe na Allah ne. Wa amma wasfuhu li ha'ula'i bi annahum alladhina a'radu 'anid dunya wa zinatiha, amma siffanta waɗancan waɗanda wai ya ce su suka yi mubaya'a ga Ali da cewa sun bijire wa duniya, ba ruwansu da ita, sun kauce wa ƙawa ta duniya, wa annahum la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, kuma cewa zargin mai zargi baya taba su, baya kama su. Yace fa hadha min abyanil kadhib, wannan a cikin ƙarya da tafi bayyana a duniya, to wannan tafi kowace bayyana. Kun gane wannan? Fa innahu lam yura az-zuhdu wal jihadu fi ta'ifatin aqalla minhu fi shi'ati. Ba a taba ganin da zuhudun duniya da jihadi, ma'ana da gudun duniya da gudun jihadi, ba ruwansu ma da jihadi, fi ta'ifatin aqalla minhu fi shi'a. A ce wata al'umma ko wata ƙungiya a cikin ƙungiyoyin musulmi masu la ilaha illallah, Ƙungiyar da tafi kowace kyamar a yi jihadi ba wadda ta kai Shi'a. Mun fahimci wannan da gudun duniya din har yanzu. Yace wal khawarij, haka ne, yace wal khawarijul mariquna kanu azhada minhum. Yace wallahi khawarijawa masu fita ma daga addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana yamruquna min addini, ko suna fita daga addini kamar yadda gashi yake fita ko kuma kibiya take fita daga abin da aka jefa, ko ma'ana abin hari da aka kai ma hari, yadda za a zare haka za su fita daga addini. Sai ce kanu azhada minhum, wallahi khawarijawa sun fi yan Shi'a zuhudun duniya, gudun duniya, wa a'zamu qitalan, kuma sun fi su son jihadi da ayyaki. Su dama yan a mutu ne, a je a mutu ko ina. Su ko kun ga a addinin, ban sani ba ko za mu zo kansa, mun dai taɓa faɗa a baya haka irin wannan ambatan ba tare da mun karanta sosai ba. Daga cikin aƙidun Shi'a babu jihadi tun daga imami ya tun daga lokacin da ya ɓuya shekara ta 260 da aka ce wai babu shi, wannan tatsuniyar yauwa. To tun daga nan har zuwa yau ɗin nan a hukuncin ka'idar addinin Shi'a shine babu jihadi, ba jihadi sai da imami, ba sallar juma'a sai da imami. Sai da wannan daular da aka kafa ta 1979 a Iran ita ce ta dawo ta wilayatul faqih, ita ce ta dawo da waɗannan abubuwa. Amma da kafin wannan babu, ba ruwansu, la juma'a la zancen masu yaƙi kafiri babu, ba a cikin abin da suke sai da imami. Allah sauƙi. Wato ya jama'a, wallahi wannan harkar harka ce ta khurafa, ta tatsuniya, ta mutane marasa har sanin ilimin addini da nutsuwa da bin Qur'ani da fahimtarsa, duk babu. Amma kasancewar a ƙasashen yamma sun taimaka musu sun kafa daula, shikenan aka yi ƙarfin da ake ta yada wannan abu har ya zama abin shubuha ma da za a yi ta damuwa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mana, Allah ya shirye su. Ina ne muka tsaya? Sai ce hatta yuqal, to lokacin tsayawar dole yayi ko? Yace hatta yuqala fil mathal hamlatun kharijiyatun wa hurubuhum ma'a juyush Bani Umayya wa Bani al-Abbas wa ghayrihima bil Iraqi bil Jazirati wa Khurasan wal Maghrib wa ghayrihima ma'rufa. Ma'ana hamla kharijiyya, ma'ana zaka ji ana cewa ai akwai wata tawaga, hamla kaman campaign, ma'ana tawaga masu fitowa domin yaƙi daga yan khawarijawa da kuma yaƙe-yaƙen su, a ce ai wasu khawarijawa sun yi yaƙi a wuri kaza. Haka nan khawarijawa an tafi tawaga tasu, rundunar su ta je ta yaƙi kaza da kaza, da kuma ma'a juyushi Bani Umayya, da yaƙin da suka yi da rundunonin Banu Umayya wa Bani Abbas, da kuma rundunonin Banu Abbas wa ghairihima bil Iraqi, da wasunsu a Iraki da Jazira da kuma Khurasan da Maghrib da wasu wuraren dai. Ya ce ma'arufa, duk an sani sun yaƙi a wuri kaza, sun yaƙi a wuri kaza khawarijawa. Wa kanat lahum diyarun yatahayyazuna fiha la yaqdiru alaihim ahad, har suna da gidaje da ƙasashe da eriyoyi da suke zama su ɓuya a ciki ba mai zuwa wurin su. Khawarijawa duk an samu wannan saboda me? Masu son jihadi ne. Amma Shi'a ba a samu wannan agun su ba, ba a samu irin wannan gudun duniya da son jihadi ba. Dole mu tsaya a nan, darasi na gaba insha Allah ma dora akan inda yake cewa wa amma shi'atu fahum da'iman maghlubuna maqhuruna munhazimun. Allah maɗaukaki ya ƙara mana fahimta, ya tabbatar da mu akan wannan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin Alqur'ani, wanda kuma yake cikin littattafan hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar sahabbai da ahlul baiti. Allah tabbatar da mu akai har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صمتا أصيخي واسمعي يا
All across ocean and land,